Eagle 24, garkuwar al'umma.
Na farko malamai, kowa ya yadda Allah ɗaya ne, annabi shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An yadda inda za mu haɗu mu yadda mu yi irin tafiya Maka ko umara, to da ba mu samu matsala a arewa ba. Kuma za su ringa gaya wa shugabanni gaskiya. Me yasa kullum na sha faɗa, akwai ɗan Tijaniya, akwai ɗan ƙura'aniyu, akwai, akwai, akwai.
Duk ba san ƙungiyoyi daban-daban.
Amma abin bakin cikin da ɓacin ran inda zaka san babu haɗin kan, kuma mu muke taimakawa kan ya wargaje, ya tarwatse. Su ma malaman suna ba su da su gudunmawa. Me yasa an za a aikin haji an yadda Makka ita ce ta kowa, an yadda Ka'aba ita ce ta kowa? Me yasa an za a je aikin umara an yadda nan za a je? Me yasa a sharɗan aikin haji kaf ba wani ɗan Tijjaniya da ya cire wani abu, ba wani ɗan Ƙadiriya da ya cire wani abu, ba ɗan ƙur'ani ya cire wani abu? Duk sharɗai na aikin haji in ka je sai ka yi su, kowace ɗariƙa kake da shi.
Wato dole haɗin kai a nan, dole haɗin kai ya zo sai
Me yasa aikin haji muke da haɗin kai? Mun yadda Allah za mu bautawa a Ka'aba. Sanda Allah ya kai ni umara na zo na kalla, a gabana ɗan Tijjaniya ya fice, a gabana ɗan Ƙadiriya ya fice, a gabana ɗan Izala ya fice, a gabana ɗan Shi'a ya fice. Na ce to kaga ikon Allah.
Duk da manufa ɗaya.
Duk sun san komai, kowa gashi irin shiga iri ɗaya muka yi, kuma wuri ɗaya muka zo muna ibada, kuma dole ɗaya ba zai fice ɗaya ba a cewa ba haka ya kamata ba, ga yadda ya kamata a yi. Haka aka gama, lokacin gamawa ya yi an gama, lokacin tafiya ya yi a yi tafiya. Wanda bai bi ka'ida aikin hajji ba, hajjinsa bata inganta ba. Amma muna sa kafan mu a Najeriya, kowa zai je ya samu yaransa, abin da zai gaya musu daban, wannan abin da zai faɗa daban, yara su ɗauka.
Ya manta da wancan haɗin kai.
Ya manta. To kaga suna sane, suna sane da abin da suke. Sannan abu na biyu, me yasa malaman nan kaf da na lissafa in an zo azahar ba mai yin raka'a ɗaya? Me yasa ba sa raka'a biyu? Me yasa ba sa raka'a uku?
Haka.
Me yasa kowa in huɗu ce huɗu zai yi? Me yasa inda a ɓoyewa ake ɓoyewa ake, inda bayyana ake bayyana ake? Wa ka taɓa gani a duk mutanen da lissafa ma, ko ɗan Izala, ko ɗan Tijjaniya, ko ɗan Kadiriya, ko ɗan Shi'a, ko ɗan Ƙur'aniyu, ya tashi zai sallah ya ɗage ƙafarsa? Wa ka taɓa gani ya zo ya ce ai shi ba zai karatun Fatiha ba? To kaga su ma sun taimaka wajen daɗa wargaza kan arewa. Shi yasa darajarsa ta ɗan ragu. Zaka ga wanda bai kai darajarsa ba yana shiga social media ya gaya musu abin da ransa yake so.
Ko ba komai ba, saboda ba a da gaskiya.
Turke ɗaya kenan. Sannan turke na biyu, masu kuɗin mu. Su kuma su Allah ya ba arziki, su Allah ya ba dama, amma sun iya da ɗa na kowa ne. Su ɗansu ɗansu, in ba ɗansu ba ɗa ba na kowa ba ne. A unguwa mutum yana da halin da zai ɗauka mutum 20, 30, 40, 50, 100 ya tura su duk makarantar da ka dace, amma ba zai ba. Sai dai ya sai wa 'ya'yansa mota, sai dai ya tura su waje, sai dai su je su yi karatu su dawo. To bakin cikin da bacin ran, ɗanka ya je America ya yi digirin farko, ya je Ingila ya digiri na biyu, ya je Germany ya digiri na uku, ya je ma professor duk a waje, zai dai dawo gida ko? To zai zo ya tadda yara abokansa, yan uwansa, su kuma ba inda suka je, kuma sun fi shi yawa. In har zai mu'amala da su ɗayan biyu, ko ya rinjaye su ko su rinjaye shi.
Haka ne.
To me riba?
Babu. Kuma haka din galibi haka ake.
To sun iya daɗa na kowa ne, kamar inda ake a da. Me yasa da ba irin waɗannan matsalolin? Za ka ga mai gida in yana da hali, yajen yara 10 zai haɗa ya musu kaciya. A gidansa za su zauna, su ci, su sha, su yi musu komai. To fa a nan 'yan masu kuɗin mu sun yi, kaga su ma sun taimaka. Sannan gaba ta uku shine mu 'yan uwa talakawa.
Al'umma gaba ɗaya ke.
Mu kenan al'umma.
Amma musamman talakawa.
Mun iya da mu haƙura da talaucin mu. Kowa tunaninsa, A ya sa riga mai kyau sai na sa irinta. B ya sa riga mai kyau sai na sa irinta. Hakan ta sa ya haifar da biyu zuwa uku. Hakan ta sa in an zo zaɓe ba sa zaɓen mutumin nagari. Duk kimarka, duk darajarka, duk abinka a unguwarku, in dai baka da kuɗi ba zaɓe ka ba. Kaga talaka kenan, ba ɗan mai kuɗi ba. Kuma wani baƙin cikin da ɓacin ran ya kuma haifar da abu na biyu. ‘Ya'yan talakawa, mu ‘yan uwa talakawa ake sawa muke taɓargaza. Mu kashe wani, mu saruwa ne, mu fasa ofis ɗin wani, mu marawa na baya. ‘Ya'yansu ba za ma su zo inda suke ba, suna ɓoye. Ana sa musu jiniya, yaran nan za a gansu da escort.
An sa musu jami'an tsaro su raka su.
Amma su talakawa kawai ba su fahimci wannan al'amari.
Ba kwanan nan aka yi ta koke-koke shugaban ƙasa ya saki yara ba? Duk ka gaya mun, a ciki akwai ɗan sanata, akwai ɗan ciyama, akwai ɗan kansila, akwai ɗan rep, akwai ɗan gwamna. Yan uwa ne, 'ya'yan talaka. Kana ganin abincin ma haka suke, hannu baka hannu ƙwarya.
Ƙwarai kuwa.
Kuma wani ɓacin da zaka san na gaya ma, arewa mu muke kashe ƙasar nan. Wai abun kunya da ɗan siyasa da mai kuɗi da mai mulkin da malamin na addinin da wata ba da mu 'ya'yan talaka, wai a ce wata 3 ba a san yaran nan na tsara ba.
Wato wani bai ma san an kama su.
Wai ma wai saboda renin hankali, wai wata 3 wai ba a san yaran nan na tsara ba. Saboda na lissafa ba dan kowa a ciki, inda da ɗansa a ciki da ba wannan za a yi ba. Mun ka kula sun so ma iban 'ya'yansu su zama sanatoci, sun so ma iban 'ya'yansu su zama 'yan majalisa, sun so ma iban 'ya'yansu su zama kwamishinoni, sun so ma iban 'ya'yansu su zama gwamnoni. To kaga shi ɗan talaka kullum bawa ne, to ya ƙi ganewa. Kaji shi ma tasa matsala.
To bari sa daidai da wannan gaba da kai bayani, sai ka labarin ka ko wani hira taka sai ta tuna min da wani abu guda ɗaya wanda ni kai na yadda dama ce samu ta ɓangaren ƙarƙashin maganar ka.
Ya ƙi gane.
Wato abu ya bani mamaki a lokacin da ƙasar ta shiga wani hali na wani lokaci da aka shiga lokacin shi wato Janar Muhammadu Buhari ne yake mulki, da aka ce an kai gwamnatin tarayya ƙara akan ta canza kuɗi. Sai na ga cewar manya-manyan jigajigai sai suka gang, suka ƙungiya, suka haɗa kai, sai suka kai gwamnatin tarayya ƙara akan an canza kuɗi. To wani abu sai bani mamaki, ashe dama gwamnati ko kuma wasu jigajigai a ƙasa sukan dubo ta matsala a ƙasar nan har suka yi gwamnati ƙara don a yi maganin ta. Sai na gani a fahimta ta ban taɓa ganin inda aka yi wannan ba sai akan da aka canza kuɗi. To sai na ga ya aka yi kamar wanda ake kidnapping, Boko Haram, tsadan mai, tsadar abinci, rashin kwantar farashi, rashin daidaita farashin, rashin ma kawo kayan, rufe boda da aka yi. Sai na ga kamar ban ga wa'insu a jigajigai suka kai gwamnatin tarayya ƙara cewa wannan ba daidai ba ne, ba haka ya kamata a yi ba. Amma da aka canza kuɗin nan aka ce an riƙe kuɗi ne ko ce aka kowa kuɗinsa ba za su yi amfani ba ne a wannan lokaci.
Na tuno lokacin.
To sai ga an kai ƙara. To wannan magana ta tuna min cewa ashe kenan wato akwai manyan suke fasa su kai ƙara gwamnati a ƙasar nan, suna nan ku har yanzu.
Wato sirrin da yake da akwai a duk Najeriya mutum huɗu ne baka kai ƙararsa kotu ba. Ba za ka sa a kai shi kotu ba ya gurfana a kotu, sai dai ka kai gwamnatin shi. President, mataimakin shi, su ne suke da kariya. Ba za ka kai su su ba, sai dai ka kai gwamnatin su. Shi sa kaga an kai president, kuma gwamnatin aka kai ba shi ba. Gwamnatin tarayya za a ce an kai. Ba za ka ce ka kai Muhammadu Buhari ba. Haka gwamna, ba za ka ce ka kai gwamna ƙara ba, yadda ka ce ka kai gwamnatin jiha ƙara. Su hudun nan an sa musu rigar da ba za ka taɓa su ba. Naka shi ke ba da kai. Maganar da ka faɗa, masu sauraron mu da kallon mu, daɗa jaddada muku akan abin da ya faɗa, matsalar ta 'yan arewa ce. Ga hujja ka kawo. 'Yan arewa ne suka haɗu suka kai gwamnatin Muhammadu Buhari kotu ko 'yan kudu? 'Yan arewa ne. Kuma ba su yi nasara ba?
An yi.
To suna sana abin da suke. Recent ɗin nan ai yanzu an dawo akan maganar harkar tax, harkar haraji da ba sa so. Me ya faru? Sun dunkule sun je sun soma kai kuduri akan ba sa so. So ina gaya ma matsalar ƙasar nan gaba ɗaya, wallahi ko a gabansu in aka tara su zan ce ku ne matsalar wannan ƙasar. In ba ku san mafita ba, mu ma gaya muku ga mafita.
Ƙwarai kuwa.
Kuma naka shi ke ba da kai. Zato, taimakawa, ɗorawa, babu kamar ɗan arewa. Ɗan arewa ne za ka zane shi a yanzu, bayan kwana 3 in ya ganka, in ka zo da wani abin zai karɓa.
Duk ibanta da wancan.
Wallahi ka ji ɗaya ta ɓangaren kuɗi kenan. Dan ɗan arewa yana da aƙida uku. Wannan ta kuɗi kenan. Ɗan arewa za ka zane shi kai mai dukan tsiya, in yana bala'in sanka, wallahi in ka do wajen ka zai tafi. Ka ji biyu? Ɗan arewa yana da wani abu, duk laifin da kai ba laifi ba ne in yana son ka.
Gaskiya ne.
Shi to waye yake yin wannan? Talaka. Shi ne ba mai wannan abu. Shi sa kaga arewa ta shiga wani yanayi. Shugabannin sun ƙi yadda su aminta su arewa ce a gabansu. Sun ƙi tsaya su abin da Allah ya tsara musu su yi. Sun ɗau Alƙur'ani sun rantse da shi. Sun zata za a mutu, sun san za a mutu, amma ba su zata za a yi sabi ba. In ban da haka ka kula, jahilci ne, a'a cinyewa ne, a'a ilimi ne, A'a, wani sabon sita ne, ka ga mutum yana tara kuɗi ka rasa me zai da kuɗin.
To barista, daidai da wannan a hira da muka ɗauko, masu kalmar sauraron mu, kuna sauraron wannan shiri na Ina Mafita daga nan sai talabijin da rediyo Eagle 24 Online, garkuwar al'umma, mai shirye-shiryenta a Kanon Dabo a tarayyar Najeriya, kuma unguwar Sharaɗa akan titin Hauren Wanki, jikin filin Mahaha kutar gidan Malam Aminu Kano, ƙarƙashin jagorancin Labaran Isa Sharaɗa, wanda wannan shiri samu karɓuwar bakunci na wato ainihin Barista A Ayagi. Za ku iya bibiyar ma shafukan mu na sada zumunta kamar YouTube Eagle 24, Instagram Eagle 24 TV, Twitter Eagle 24 TV, shi shafinmu na Facebook a Eagle Radio and TV, da kuma TikTok Eagle 24 TV NG. Akwai lambar mu ta WhatsApp 09021543926. Sannan za ku iya tura saƙo kai tsaye ko kira a 07037858188 domin ƙara inganci kuma da ƙara baku gudunmawa don ku ƙara bibiyan mu kamar da kuka sani. Kuma wannan shi na zuwa ne ƙarƙashin jagorancin Labaran Isa Sharaɗa, kuma muna yin sa ne domin mu ƙara wayar da kan a samu mafita ta irin wannan hali da ake ciki a wannan ƙasa da aka shiga. Haka yasa muka gayyato muku masana shari'a, masana al'amuran jama'a, kuma masu kishin al'umma, masu kare haƙƙinsu a faɗin duniya baki ɗaya. A wanda barista ya je ba wai iya Najeriya ba, yakan fito wasu ƙasashen ya je ba da gudunmawa a tarurruka da su da za samu mafita a duniya gaba ɗaya, ba iya Najeriya ba. Kuma wannan ƙasa ta zama kamar cikin ɗaki na tare da shi, inda yake zagaya ko ina don ba da gudunmawa al'umma. To barista, ina ganin a daidai wannan gaɓar, duba da muka zubo labaran da na matsaloli daban-daban da kurakurai da ma laifuffuka daban-daban da ake ganin kamar an yi, wanda dan ba a kotu muke bane, amma nan gidan talabijin da rediyo gurin yaɗa mutane abin da ya kamata su gani su gyara ne kuma su inganta. Wata shawara za a ba shugabanni daidai wancan abubuwan da muka dinga zayyanowa a ƙasa don a ƙara samun mafita?
Wato shawarar da ya kamata su ɗauka ɓangarori ne guda biyar. In Allah ya taimaka aka samu, to za a yi nasarar da ake so a samu ga duk ɓangarorin da na lissafa. Abu na farko, su yadda misalin da na bayan na baya, sai in ya tabbata za a faɗi ragowar hudun duk zan faɗe su, cewa in hannunka na dama ya ɓaci da manja, ba zai fita ba sai ka haɗa shi da na hagu. Su yadda haƙori ɗaya baya dariya, sai ka haɗe su gaba ɗaya an ga bakinka ya yaƙi sannan aka san dariya kake. Ma'ana su dunkule, su yadda uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, su 'yan arewa, ba bambanci na addini. Matakin farko. Mataki na biyu, su aminta su kafa wata ƙungiya mai ƙarfi da ta haɗa duk wannan ɓangarorin da na faɗa. Ɓangaren gwamnoni, ɓangaren sanatoci, ɓangaren rep, ɓangaren State House of Assembly, ɓangaren masu kuɗi, ɓangaren malamai, ɓangaren ƙungiyoyi, ɓangaren talakawa, ɓangaren traditional rulers. Tara ɗin nan da tsofaffin ritaya ma'aikata na soja, na security agencies da sauransu 10. A haɗu a dunkule a yi wata magana da murya ɗaya. Akwai ƙungiya wa'ansu za su ce ai akwai ƙungiyar dattawan arewa. Dattawan arewa ba ta haɗa wa'annan mutanen ba. In ma ta haɗa, bai fito ƙarara ba.
Ba a fahimce shi ba yadda ya kamata.
Ba a fahimce shi ba, don su ma ɗin sun tsaya gefe ɗaya ne, ba su cika yaɗa abin inda za a je ba, sai a rasa ina suka dosa. To amma ni wannan shawarar da na ba ta biyu, wannan goman su haɗu ka gani. Idan sun haɗu kuma a ce akwai wani lokaci ko a shekara sau biyu ko sau ɗaya za a ringa zama, kowa ya kawo matsalolinsa na ɓangarensa, inda za a haɗa a dunkule, ba don komai ba don a nemo mafita. Idan matsala ce da za a ce a kai senate, ga sanatoci. In matsala ce za a ce a kai wa rep, ga 'yan rep. In matsala ce za a ce a jiha, ga gwamnoni. In matsalar mai kuɗi ne, ga mai kuɗi. In matsalar tsohon ma'aikaci ne, ga tsohon ma'aikaci. In matsalar ma'aikaci na kai ne, ga mai tsohon gashi. To in aka yi shi ne za a so mu nemo ina ne mafita, ina matsala take don a maganta ta.
Wato kowane kurumi an ba shi haƙƙin.
An ba shi haƙƙin shi.
An bi shi dalla dalla.
Kaji na biyu. Sannan na uku, su zauna su aminta cewa arewa ce a gabansu, arewa ce kwata-kwata a gabansu. Akwai matsala a Katsina, ya za a mu rufar wa Katsina sai mun kau da matsalar Katsina. Matsalar Sokoto, ya za a mu rufan mata da kuɗinmu da jikinmu da komai, in ma mutanenmu za mu iba mu kai don su ba da gudunmawa a kai da matsalar Katsina, sai an kau da ita.
Na'am, shi dai wasu haɗin kan da ka faɗa ɗin nan.
Ɗaya kenan.
A dunkulen su.
Uku kenan. Sannan na huɗu kuma, su yi tunanin ɗa na kowa ne. Su daina amfani da 'ya'yan mutane suna sa su suna shiga harkokin da bai dace ba har a ringa kama su.
Ko ta ɓangaren siyasa, ko ta ɓangaren cin zarafin wani, ko ta ɓangaren wani abu. Su guji wannan, su yadda a arewa uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. In ka taɓa kai ɗan nan garin, ka taɓa ɗan can, to za su kalli wani abu su yi ma hukunci a kai. Shi ne na huɗu. Sannan na uku kai. Sannan na huɗu kuma, abin da ya kamata su yi, masu kuɗinmu su aminta cewa kuɗinsu Allah ya ba su ne su yi ɓangare biyu: ɓangaren kansu da kuma ɓangaren al'umma. Duk wata hanya da za su yi amfani da kuɗinsu domin su haɓaka arewa, to su yi amfani da ita don su taimaki al'umma, su tallafa al'umma.
Sun taimaka al'umma.
Na biyar kuma, 'yan uwa iyaye talakawa da malamai. Malamai, ku kuka fi kusa da mu 'yan uwa talakawa, don kuma yawancin talakawan ne. To kuma yadda mu haɗe mu dunkule, ku ci gaba da yadda Allah ya ce, Annabi ya ce, ku daina ɗaukan ɓangaranci. Domin duk rikicin nan da ake, ba a faɗa akan farilla sai sunna sai mustahabi. Ko a sunna ba a yi, sai abin da yake mustahabi. Wai a ce kayi da lada ko kayi ba lada, an fi rikici a nan. Amma farilla da sunna ba a cika faɗa a kanta ba. To su ma To su wa'annan biyun ba a taɓa su.
Wato an aje ta a gefe.
In ka kula, ai na baka misalin aikin haji.
Ƙwarai kuwa.
Ai akwai sunnoni da farilloli a wurare.
Sosai,
Me yasa ba wanda yake gudu a sallah in an zo? Me yasa ba a haka? So su yadda su haɗe, in suka dunkule, to su dinga gaya wa iyayenmu talakawa su kula da 'ya'yansu. Kowane uba ya ɗau ne da Allah ya ɗora mar na tarbiyya.
Alhamdulillah.
To in aka samu wannan biyar ɗin aka dunkule, kaga kowace gaba tana da wani kilci a wani sufurin wuri da aka yi na 'yan arewa. A ware wani zaure da za a ringa zama a shekara ko sau ɗaya ko sau biyu. Malamai su ɗauko matsalolin su zo su gabatar, masu kuɗi su ɗauko matsalolin su zo su gabatar, sannan 'yan siyasa su ɗauko matsalolin su zo su gabatar. 'Yan siyasa ɓangare uku: gwamnoni su yi, sanatoci su yi, rep su yi, state of assembly su yi. Kai har ragowar ciyamomi ai suna da forum.
Suna da forum, ƙwarai.
Kansuloli suna da forum.
Ƙwarai.
To duk su haɗo su ma, kowa zai ce ga matsalarsa, mu dirfafa arewan sosai, domin kudu haka suke, kudu tsarinsu daban. Amma yanzu da zan ma tambaya, in tambayi wanda yake kallo na, wala ba zai iya ban ansa ba akan arewa. Kuma ga tambaya zan yi, inda akwai, ai na ji ka faɗi nambobi, a fito a gaya mu a layin masu kuɗi, a gaya mai kuɗi a arewa kaf da in ya ce a yamma, ko ana so ko ba a so, saboda yadda da amintarsa da aka yi na cewa yamman nan da ya ce a yi ita ce daidai, za a yi yamma. A bugo a gaya muku, ko a yi mun text a gaya mun sunan mutum. In na bar nan a turo ni a ce wane ne. A mai kuɗi kaf a arewa, kaf arewa ba nake gaya muku, Jihohin nan 19, kai har Abuja na haɗe ta.
Na fahimci. Na'am, ita ma ta shigo.
Eh, a gaya mun mai kuɗin da idan ya ce ai kaza, talaka, ɗan siyasa, mai kuɗi, malami, kowa ya aminta da shi, zai bi wannan wuri.
Kowa zai bi.
Ɗaya kenan. Don da muna da irin wannan tsarin ai, me yasa yanzu babu? Sannan na biyu, a gayin ɗan siyasa da arewa kaf da idan ya ce ku yi wani, muna so ba ma so sai mun wani, saboda mun san wannan mutumin ba zai zaɓan mana abu mara kyau ba. Shi ma ko bana nan a yi test a gayan waye wane a arewa fa gaba ɗaya duk nake wannan magana.
To masu kallon sauran mu, duba da irin wannan tambaya da barista ya yi, wato ta wannan al'amari, babu shakka ya kamata ɗan Najeriya ya izina, yi tunani, i gane, musamman arewacin Najeriya ɗin nan, idan abin da ya faɗa wato yadda yake, ka gano mafita a irin wannan. Kuma lamba 07037858188, duba da cewar yadda za ta kasance wajen neman mafita ga wannan shiri na Ina Mafita. Barista, yanzu damar ka ce, lokacin ka ne wanda za ka miƙa sako naka na ƙashin kanka, duba da shirin ya taho ƙarshe. Mun kwashe kusan sa'a guda muna gudanar da wannan shiri. Ta ina za ka shiga, ta za ka fita a ra'ayin kanka, menene bayanin ka na kanka?
Bayanin zan karasa sai a haɗa da a turo ma inda akwai.
Na'am.
Sai ɓangaren sarakuna.
Na'am.
A gaya min sarki ƙwaya ɗaya a arewacin Najeriya da in ya ce a nan sai an yi, kamar inda da ake.
Na'am.
Duk wannan fa da akwai su. Sannan kuma a gaya min malami ƙwaya ɗaya da kowa ya aminta wannan malamin na Allah na annabi ne, in kuma ya faɗa ba wani ɓangaranci da za su ce a'a. Kaga ɓangare ƙwaya huɗu kenan. To a fito min da su, ni ban san su ba. Iya shekaru na da nake a raye a yanzu a zaman arewa ban san wa'annan mutanen ba. Amma in akwai jama'a ku turo mana nambobin su, mu kuma mu je mu same su mu ce kuna kallo ake mana abin da ake mana a arewa. In ko babu babu, to ashe kaga duk abin da muke shimfiɗa shine matsala arewa.
Amma me matsala ta boda? Boda kudu a buɗe take, ta ma a rufe take. Wa kuma ya fara rufe boda? Ɗan arewa. Waye ce ba za a buɗe boda ba? Ɗan arewa. Waye ake sakaci akan tsaro? Ɗan arewa. Su kudu kana jin wannan? Ba kwanan nan aka yi gama faɗa akan wutan lantarki ba? An ce ta kuma faɗuwa ma. To can fa su har yanzu ba abin da yake damun su. Mun je kwanan nan na dawo daga kudu, 24 hours ba a ɗauke wuta. Amma mu nan sai dai flashing, kuma daga ƙarshe a ce wace ce ta faɗi, wace ce ta faɗi. Me yasa sai ta arewa kaɗai ce take faɗuwa, ta kudu ita ba ta faɗuwa? So jama'a, ku farga magani. Mafita shine kamar inda yake da akwai in magana ta ta ƙarshe shimfiɗa, kai talaka, kai ne duk mutanen da lissafa, ko ka nutsu, mu mun ga tamu masu irin shekaruna, kai da ka ƙi tsayawa ka nutsu, to za ka ga me zai dinga biyowa. Ba fata nake ma ba. Na farko dai gashi an so kama ƙananan yara a rufe wata 3 ma wai ba a san da su ba. Shine matakin farko. Na biyu kuma za ka gano cewa fa wannan bautar da kake musu, 'ya'yansu fa ba sa bin su, matansu ba sa bin su. Wannan haukan siyasa, 'ya'yansu ba sa bin su, ƙannansu ba sa bin su. Ko da za su bi su ƙannansu, za ga motar da za ta shiga a jantar suke. Kai ko an haɗa ka da gariyo, an haɗa ka da adda, an haɗa ka da barandami, an baka abin sha, ka tafi a tsiyace, kana karta abu akan kwalta, wai kai ga ka. Dan Allah, idan da kake fatan lalle ya hau kan kujera, duk ran da ya hau, ka je ka ce na ga yarka ina so zan aura, ka je yadda za a karke da kai in baka kwan a police station ba. Kuma kai fatin ya je inda ya je, ita tana can ma tana baccinta, ta gan ko ta ɗauke kowa mahaukata.
Kuma yanzu aka ganin wacce ɗabi'un da kake kai sa zai hana ka wataƙila da ya amfana da su.
Da ya zai ba Akwai mutumin da 'ya'yansa ba sa zuwa ma inda 'yan siyasa suke. Duk ba ga sanan sai makamai suke ba su ba, duk ba ga sanan sai fidda su suke waje ba. Duk wata zuga da ka gani ta 'yan siyasa ba 'ya'yansa a ciki. In kuma da 'ya'yansu, ka kula motar da suke ciki irin wannan ce. Sai su sai motoci su ba su, su sa fastocinsu su ringa yau lalacewa ta zo. Inda ke so ka fahimta kenan, lalacewa ta zo wa mace a arewa, mace a arewa a Kano ita ce wai dan siyasa ta zo tana girgiza duk abin da Allah ya hore mata a kan titi, wai tana son wani, ba mijinta ba, ba babanta ba, ba wanta ba. Ka ji tana magana a rediyo, uwa ta fito dan tana kare mutuncin wani. Ke da aka ce murya ki tsiraici ce, to jikin naki ma kin zo kina karkada shi. Ku duka ga suna haka sai arewa. To ko mu tsaya mu gyara ko mu ta tafiya a haka. Mu masu shekaru irin namu mun gani, ku yan baya ku ne abin tunani. Don haka ina yau kowa fatan alkhairi, kuma ina so mutum ya tsaya ya ringa tunani, domin mu siyasa arewa Kano, tunda ita ce arewan gaba ɗaya, ba fa ma hutu mu kwata duk state an yi siyasa a gama zaɓe, an gama, kowa ya je ya ci gaba da abin da zai. Mu sannan aka buɗe wani page ɗin sai wata shekara 4 ta to.
A kai kullum ake.
Ana gama kaka akwai matsala. So ina yau kowa fatan alkhairi, ina roƙon Subhanahu wata'ala ya taimaki wannan gida na talabishin, ya kuma haɓaka su, ya ba su duk abin da suke nema, ya sa albarka a rayuwarsu da su da ma'aikatansu baki ɗaya.
To barisa, muna godiya da wani shigowa da aka famu gudunmawa kamar haka. Masu kallon masu mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Mafita. Shin da ya zo muku daga tashar talabijin da ta Eagle 24 Online daga nan unguwar Sharaɗa kan titin Hauren Wanki a jikin filin Mahaha, ƙarƙashin jagorancin Labaran Isa Sharaɗa, inda muka kwashe kimanin sa'a guda muna tattaunawa, ana jin mafita, ana jin bayanai gwalagwalai ta bakin Dakta ko kuma Profesa a Dakta Barista A Ayagi, kamar yadda kuka ji a cikin wannan shiri. Kuma insha Allah ta'ala muku alƙawarin wannan shiri ba iyakarsa kenan gajere ba, za mu ci gaba da ɗorawa ta neman mafita ga ainihin yadda Najeriya, duniya ko kuma ƙasa za ta samu wata mafita da al'ummar ta, musamman 'yan jihar Kano. Kuma za mu ƙara yin tsalle a cikin wannan shiri mu tafi tsumagiyar kan hanya, inda za mu yi bulala. Wato dama ce tsumagiyar kan hanya wani shiri na musamman wanda yake wato tsokaci akan irin yadda aka yi abu bisa kuskure ko bisa zalunci ko bisa rashin adalci. Dukkaninsu da hanya ɗaya ce, amma salon sunan daban-daban: kuskure, zalunci, rashin adalci da kuma wato ainihin ma cutarwa. To wannan shiri na tsumagiyar kan hanya, inda za mu ari barisa a wannan shirin, shi ma mu kafa mu dasa a wannan shirin, shi ma ya fito a cikin tsumagiyar kan hanya, inda za a yi bulala ga waɗanda suke da son zuciya, suke da ainihin wato zalunci, suke da kurakurai a fili na rashin gaskiya. Insha Allah ta'ala ku yi a cikin wannan shiri. A madadin kafatanin abokan aikin tashar Eagle 24 Online garkuwar al'umma, sai wanda ɗauki wato wannan shiri namu a cikin abin na'ura, Muhammad Imran Ashir, ni Labaran Isa Sharaɗa don jagoranci shirin nake ce muku bisalam ma'asalam.
Eagle 24. Garkuwar.
Garkuwar al'umma.